الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana da suke kallonmu gabas da yamma, kudu da arewa, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Ga mu akan tarihin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kiranta Sayyida Maimuna binti Haris. Ita ce ta 11. Daman matansa 11 ne, akwai kuma guda biyu su kuma kuyangu ne, an ba shi ne kyauta, bai kuma ainihin wato aure su ba, domin sauran a ainihin waɗanda ma ake kama su a bayi sai ya 'yanta su sai ya aure su. To amma wannan ya bar su a bayi. To da musulunci ya halatta wa manzon Allah da masu habbai mulkul yamin, wato waɗanda aka same su a cikin fagen yaƙi da kuma waɗanda Allah ya ce in aka ba annabi ko wata ta zo ta ce na baka kaina, annabi zai karɓa kawai, ba irin mu ba, ba dama sai an ba da sadaki, an yi shaida, an ɗaura aure. To don haka ta 11 Sayyida Maimuna, ita ma balarabiya ce, ita ce ƙarshen matansa balarabiya da ya aura. Tasharrafat bi zawaj ma'al Mustafa salawatullahi wa salamu alai. Ita ma ta samu ɗaukakuwa, ta samu martaba, domin ta shiga cikin ummul muminin. Ita ce Sayyida Maimuna. Rasul sallallahu alaihi wasallama ya auri 11 imra'a, ya auri mata 11 kuma da sanin Allah, amma cikinsu sitta ƙuraishiyat, su shida ƙuraishawa ne daga ƙabilun Makka, arba'a arabiyat, huɗu larabawa ne amma ƙabilunsu daban, sai kuma wahida ghair arabiya, akwai kuma wanda take ba balarabiya ba, mun ambace ta, ita ce Safiya. To ga sunan ammal quraishiyat, waɗanda suke quraishawa ɗin nan, akwai Sayyida Khadija bintu Huwailid, ita ba quraishiya ce. Akwai Sayyida Saudatu bintu Zam'a, ita ma ba quraishiya ce. Akwai kuma Sayyida Aisha binti Abi Bakr Siddiq, ita ma ba quraishiya ce. Akwai Sayyida Hafsa binti Umar bin Al-Khattab, ita ma ba quraishiya ce. Akwai Sayyida Ummu Salma, wato wanda aka fi saninta da Hindu binti Umayya ibn al-Mugira. Su ne manya-manyan Qurayshawa. Umayya ba, yan kaji Mugira, to suna daga cikin manya-manyan Qurayshawa. To ita ma Ummu Salma ta fito ne daga babban gida, gidan wane ne? Umayya. Haka kuma daga cikin Baƙuraishiya ta ƙarshe ta shida ita ce Sayyida Ramlatu, wanda aka fi saninta da Ummu Habiba. Kuma wane ne babanta? Ɗazu muka faɗa, babanta shine Abu Sufyan, sarkin Makka. Wannan su ne guda shida waɗanda suke dukansu Ƙuraishawa ne. Sai kuma guda huɗu, su larabawa ne amma ba Ƙuraishawa ba. Ta ɗaya daga ciki Sayyida Zainab binti Huzaima. Zainab binti Huzaima tana daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za mu ba da labarinta. Ita ma tana daga cikin matansa da Allah ya yi mata ɗaukaka ta shiga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita asalinta balarabiya ce, 'yar ƙasar Makka, amma ba ƙureshiya ba ne, domin Larabawa ma suna da ƙabilu daban-daban. Waje alnakun ƙaba'ila, muka sanya ku ƙabilu ƙabilu a ƙasa, ƙabilu ƙabilu a duniya, ba za su ƙirgu ba. Allah kawai ya fi su, amma ba wai wannan ƙabila ta fi wannan ba. Lita'araf, don kusan Allah, san girman Allah mai iko. Irin mu ɗaya, bakin mu ɗaya, sifan mu ɗaya, amma kuma wani an ya fara wani magana sai ka ji baka ci. Kai, wannan akwai tabbatar da ƙudura ta Ubangiji. To ya ku yan uwa, kun ji su kuma su huɗu. Akwai Zainab binti Huzaima, akwai kuma Zainab binti Jahash, ita ce al-Asadiyya, ita ma Banu Asad, waɗansu ƙabilu ne a cikin Makka, a cikin Larabawa, amma ba Ƙuraishawa ba. Ita Zainab ta fito daga wannan ƙabila ne. Haka kuma wanda ake kiranta Juwairiya, ita ma Juwairiya ta fito 'yar Haris al-Mustalaq, babanta sarkin garinsu ne, amma Balarabe ne, su ma Larabawa ne, amma ba Ƙuraishawa ba ne. To ita Juwairiya ta fito daga wannan ƙabila ne. Sai kuma ta hudunsu ita ce Sayyida Burratu bintul Haris al-Hallali. Wace ce ne? Ita ce Annabi ya canja sunanta daga Burratu ya mai da ita Almaimuna. To waɗannan su ne guda huɗu waɗanda Larabawa ne amma ba Ƙuraishawa ba. Shi ya gaira al'arabiya fahiya Sayyida Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Ita ba Balarabiya ba ce, kamar yadda muka gaya muku, tana daga cikin ƙabilan ainihin Bani Nadir, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ba ta ba Ƙuraishiya ba, ba Balarabiya ba, a'a, wata wato daga cikin Yahudawa, Bani Nadir. To wannan yana nuna mana musulunci na duniya ne gaba ɗaya, ba na wata ƙabila ba ce, ba ƙabilanci. Annabi ma ya kore shi: laysa minna man da'a ila al-asbiyya, laysa minna man qatala ala asbiya. Wanda ya yaƙi saboda ƙabilansa, saboda danginsa, mu ne kaza, mu ne kaza, musulunci ya hana. Shi yasa ma ya haɗa mu, wannan ya auri wannan. Kamar yadda na gaya muku, musulunci ya halatta auren kowace ƙabila, saboda in ka auri yanzu ba Kanuwa, ana taɓa Kano an taɓa ka. In ka auri yar Maiduguri, ana taɓa Maiduguri, sai ka ji jikinka ya girgiza. Aka auri 'yan Lagos, ana taɓa Lagos, hankalinka ya tashi. Adamawa haka, aka auri 'yar Ibadan, kana da mace 'yar Ibadan, sai ka ji hankalinka ya tashi. An zama mene? Ummatukum ummatun wahida. To don haka wannan su ne matan Annabi guda 11. Akwai biyu kuma za mu ba da labarinsu, su kan bayi ne. Akwai Mariyatul Qibtiyya, akwai kuma Raihana. Su waɗannan bayi ne, ba sa ciki. Kuma a cikin waɗannan mata goma sha nawa? Mata 11, ya rasu da mata tara. Sayyida Khadija ta rasu, ita ma Zainab binti Huzaima ta rasu kafin rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan biyu sun rasu bayan ainihin kafin Annabi ya rasu. Don kenan ya rasu yana riƙe da mata tara. Kuma Allah inna ahlalna laka azwajak, mu mun halatta maka matanka, saboda ai raddi akan Yahudawa masu cewa Annabi ya yi aure da yawa. To an manta annabawa ne, kamar Annabi Dauda, ai an ce matansa 100 ne, kuyangunsa wajen 300. Kaga sunnatullahi, Allah ya ce sunna ce ta annabawa. Annabawa da suka zo ba sun yi aure aure. Suleiman ma matansa 100 ne, amma kuyangunsa wajen 300 ne. To me za ka ce akan Annabi da ya aure tara, 11? Kuma annabin Allah ne wanda aka ɗora masa ainihin saƙo mai ƙarfi, mai mahimmanci. Haka idan ka bi waɗansu annabawan tarihinsu, za ka ga waɗansu sun aura da yawa gwargwadon ainihin lokacin da ya zo. Don Annabi an kuka duba aurensa duk yayi ne saboda ya kuɓutar da su. Wanda ya aura tana yarinya budurwa ita ce Sayyida Aisha. Wanda take binta kuma sai ita wannan wanda muka faɗa ta ƙarshe ɗin nan, wanda muka ce wace ce sunanta, ita ce ya aura tana da shekara 17, ita ce Safiya. Ashe kun ga auren Annabi ba aure ne na jin daɗi ba, aure ne don koyar da addini. Kuma ya sa ƙabilun duk wanda kun ga Juwairiya da aka aure ta, ƙabilunta gaba ɗaya suka musulunta. Kuma ku duba yadda ya faru. Haka kuma Ita ma duk wanda Annabi ya auri 'yan uwanta sai ka ga gaba ɗaya. Ka duba Abu Sufyanu, sarkin Maka, da kansa aka yaƙi Annabi da shi, su ne suka kori Annabi zuwa Madina ya ƙaura, su ne suka yaƙe shi a ainihin yaƙin Badar. Duk da Abu Sufyanu a yaƙin Badar bai je ba, amma da ƙullinsa. Amma kaga Annabi ya auri yarsa, ya auri yarsa, ƙarshen ruwa kwari, shi ma sai zo sai musulunta. To kun ga hikiman auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi. Akwai hikimomi da yawa za mu ambata insha Allahu dalilin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.